Menene? A'a. Ba salati kana mafarki kana ihu?
Wallahi tallahi kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
Zauna. Zauna Asabe ne. A'a. Bismillah. Me ke faruwa?
Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
Menene?
Wani mummunan mafarki ne ya girgiza ni sosai.
To, me ya faru?
Mafarkin hayya taɓa mulki na.
Mulkin ka?
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Wai wasila na gani ta zo ta kore ni akan mulki na, ta karɓe ka raga mulki na ta zaune akai.
Lawisa?
Eh.
A'a, ranka ya daɗe. Wannan sharrin sheɗan ne da yake shiga zukatan mutane ya shirya musu barkatattun mafarkai.
Ina Fulani?
Gani.
Ki yadda da abin da na gaya miki. Kin fahimta? Wannan abin da malamai suka gaya min na hango shi ya taho daidai da abin da na hango yanzu.
A'a, ranka ya daɗe. Kar ka manta fa, kai ne mai mulkin nan. Ga baki ɗaya daular nan a ƙarƙashinka take. Kuma Lawisa 'yarka ce, a ƙarƙashinka take, a ƙarƙashin daularka da mulkinka. Ni kaina mahaifiyarta ina ƙarƙashin ikonka. Kada ka yarda da abin da shaiɗan ya saƙa maka a cikin mafarki, ka zata gaskiya ne.
Fulani, na gaya miki, na ƙara gaya miki. Ke baki da labarin irin abin da malam ya ajiye ni, ishar hanta mun ya kuma karanta mun.
Wane irin malami?
Yawwa. Wato, algata malam. Ina cikin ɓacin rai, ina cikin tashin hankali. Algata malam. Ɓacin rai na a duniya, rashin ɗa, ban da ɗa. Algata malam, idan aka ce na wanzu a haka a rayuwa, a ce har in kai ƙarshen rayuwa ta in mutu, wannan sarautar maƙiyana su za su gaji wannan gadan. To ni kuma nake ganin gaskiya akwai matsala. A taimaka mu algata malam. Ban taɓa haihuwa ba. Menene mafita?
A gaskiya ba za ka taɓa haihuwa ba. Sai dai akwai hanyar da za a bi ka haihu. Amma akwai matsala.
Ina mai mulki. Kuma mulki na yana shimfiɗa gabar da yamma, kudu da arewa. A ce wai akwai wata matsala idan har zan haihu. In dai ka san zan haihu, to kowace matsala ce zan iya tunkarar ta, ko ta gaba ko ta baya, ko ina bacci ko ina farke, zan iya tunkarar ta. Kaka damu.
Ranka ya daɗe, na gaya maka akwai matsala.
A'a, haba algata malam. Na gaya maka kar ka damu. Idan ɗan shi ɗan zan haifa, ina so. To kin ji abin da ya faru. Kin fi kowa sani. Rashin haihuwa, rashin samun ɗa ya jefa ni a cikin mummunan matsayi. Faɗawa cikin wannan mummunan matsayi shi ya ɗauke da ya kai ni gurin wannan babban malami. Tabbas na gaskata shi.
Ranka ya daɗe, Allah ya baka nasara. Wannan ba malami ba ne ba, boka ne. Malamai su ne magada annabawa, su ne waɗanda za su buɗe ƙur'ani littafin Allah, su ce Allah ya ce, annabi ya ce, aya kaza, sura kaza, su faɗi gyara, su faɗi kuskure, mu kuma mu ji, su ɗora mu akan turba ta gaskiya. Amma wannan ka dawo da tsohuwar al'ada ta shirka ta iyayenmu da kakanni. Ya za a yi muna zamanin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Wannan kuma shugaba ma'aiki ya gaya mana tuntuni a cikin Alƙur'ani, wa'annan su ne malaman da za su zo na ƙarshen zamani, wa'anda za su fake da ayar Allah su ɗora kan al'umma akan shirka.
Ki daina waiwayo baya, bari mu zauna mai tunanin Menene abin da ya dace mu yi a gaba? Menene mafita? Fulan, dan Allah taimake ni.
Mafita dai.
Na shiga cikin wani wadi.
Ka shiga cikin.
Kwarai kuwa.
To. Ranka ya daɗe, an tafka babban kuskure, kuma ni ka rufe ni, ka cuce ni. Ka je ka shirya kulli kai da bokanka na shekara aru-aru. Sai yanzu na fahimci ni kaina rayuwata tana cikin matsala domin ba ma kan gaskiya. Ka koma gurin mushrikin nan.
Kamar kin sani.
Idan da wani abu da zai yi ya warware wannan ɗauri da kuka yi na tsawon shekaru, to ku kwanci.
Allah ya miki albarka.
Domin kun saka rayuwata ni kaina cikin hatsari.
Wannan zance haka yake. Wannan zance haka yake. Kai, amma dai wannan al'amari ya ba
Ni wannan masifan ni kaina na san ta shafe ni.
Anya ko ba ta laɓe a nan gurin ba?
Sai yanzu na fahimci cewa ina cikin hatsari.
Anya ko ba ta laɓe a nan gurin ba?
Ya za ta laɓe?
Wallahi. Wato Allah gafarta malam. Abin da ya sa na zo gurinka, ka gane, na shiga damuwa fiye da maganar mu ta farko da kai. Allah gafarta malam. Lalle kai ƙoƙari ka fidda ni a cikin damuwar nan da na shiga.
Ranka ya daɗe, kamar yadda na gaya maka a baya, ka amince za ka ci karo da matsaloli. Saboda haka a yanzu bai kamata ka samu damuwa ba, ranka ya daɗe.
Allah gafarta malam, abin da yake faruwa, na yi mafarki, mummunan mafarki wanda ya taɓa sarautata. Ka gane, ka kuma sani ni ba abin da ba zan iya yi ba. Matuƙar abu in dai zai taɓa mulki na, zan iya kau da shi ta kowace hanya. Ka gane? To mafarki na ya danganci wannan sarautar tawa. Fassara min wannan mafarkin in ji shi yanzu yanzun nan.
Ranka ya daɗe, a yanzu ba abin da zan iya yi maka, amma ka bani lokaci.
Allah gafarta malam, ka sani na baka lokaci amma ba mai tsawo ba. Duk lokacin da na neme ka nan da ɗan wani lokaci takaitacce, fassarar mafarkin nan nake so. Ka fahimce ni?
Na fahimta, ranka ya daɗe.
Na gode. An gama.
Na amince. Ranka ya daɗe.
Lawisa, ina tunanin kamar akwai wani abu a cikin ranki. Kamar akwai wani buri da ke ranki wanda ba kya so in sani. Tabbas akwai abin da kike ɓoye min. Ba kya son ni mahaifiyarki in sani.
Fulani, babu wani mutumin da za a ce bai da buri a rayuwarsa. Balle ni da na gaji jinin sarauta. Kin tabbata da cewa ina da buri, kuma zan iya juya mutane kamar yadda ake juya dabbobi.
Eh? Lawisa, kar ki manta, tun da Allah ya ƙirƙiri alƙaryar nan, ba a taɓa gwada samnan mulki a gurin mace ba, kuma mace ba ta mulki, ba ta shugabantar al'umma. Kuma ke kin sani, mutanen lardinmu ba za su taɓa yadda ki mulke su ba. Ba za su taɓa yadda ki mulke su ba.
Lalle kam, da sun yi asarar rayukansu. Da na faffalle kawunan mutane da yawa. Wallahi, babu wanda ya isa ya hana ni mulkin wannan ƙasa tamu ta Jaɓɓama. Ƙarya ne, ni mace ce mai kamar maza.
Eh?
Tabbas, Fulani.
Turƙashi. Ka shigo mana, Waziri. Shigo mana. Shigo mana.
Ranki daɗe, abin da ya sa, kin san hankalina ba zai kwanta ba, saboda ni na san mai gari duk inda yake yana nema na yanzu.
Kaga, da Allah, da Allah ka tsaya ka nutsu. Ba ni na gayyace ka ba? Ni na kirawo ka saboda akwai muhimmiyin al'amari da za mu tattauna ni da kai.
Ranki daɗe, na san mai gari ba mutunci ne shi ba, bai da imani.
Na rantse miki da Allah, idan ya ganna a nan to kashi na ya bushe.
A gurin ku ne yake mai gari, saboda yana da babbar riga da rawani da ƙasaita. Da mutanen al'ummarsu sun san waye shi, ba za su taɓa mai biyayya ba. Kai kanka na gaya maka, kuma kai ka san tunda na buɗe sirrina, na buɗe sirrin mijina, to dole fa ka yarda da abin da nake buƙata.
To.
Ƙwarai kuwa, ka wuce mu shiga ɗaki.
Ina?
Ɗaki.
Haba ranki daɗe, kamar kin kamo zomo. Ɗaki ba kika ce. Me zan a ɗaki ya haba?
To ni kwa me ya zan kira ka mu yi a tsakar gida? Ka wuce mu shiga ɗaki domin ni da kai muka san muhimmin al'amarin da za mu tattauna. Ka mu je ɗaki.
Ranki daɗe, dan Allah. Ni dai abin da ke so da
Kaga? Kaga. Ba fa shawara nake nema ba, umarni na baka. Idan kuma baka za ka yadda da abin da nake buƙata ba, yanzu sai in haɗa maka na barin gari. Wallahi yanzu zan haɗa ma na barin gari. Kaidinmu na mata.
Ya haƙuri.
Wuce mu je. Mu je.
Je.
Ka wuce mu tafi ko?
Wallahi ranki daɗe, ba fa zan iya ba fa wallahi.
Ba za ka iya ba?
Wallahi ba zan iya ba. To ai.
To ni na koya maka yadda ake. Ka wuce mu je ko?
Wallahi da ranan nan ranki daɗe, dan Allah wayo Allah.
Mu je.
Dole sai mun yi.
In ma baka iya ba na koya maka, mu je. Mu je.
Waye riƙe ni?
Ba kowa. Ba kowa. Yawwa.
Liman, wayo Allah, wato abin da yake damuna, na duba ban ga waziri ba. Liman, wai ina waziri ya shiga ne? Ka san zaman fada babu waziri akwai matsala.
Eh to ranka sai dai a tura gidansa a gani.
Ka san fa liman akwai matsala idan aka ce fada ana zaune babu liman, babu waziri. Liman, wannan al'amari na damuna. Ne duba gurin nan ban ga waziri ba.
Ranka ya daɗe.
Daga
Ranka ya daɗe, ka tausaya min ranka ya daɗe. Ka taimaka min, ka dubi 'ya'yana. Ka ciro min mijina ranka ya
A baiwa Allah, a baiwa Allah. Menene ya faru? Me ya faru? Yanzu zan share miki hawaye.
Ranka da ai matar kalla ce.
Kalla? Kallan da nake neman ruwa a jallo? Matarsa ce wannan? Zan ba ki mamaki. Wallahi sai na ba ki mamaki. In na sa aka dinga irin kake sai kin gaya mana inda kalla ya shiga. Wallahi tallahi mu za ki mai ƙananan mutane, mu za ki mai ayan yara, ƙarya kike. Ke ce yarinya. Ai ke ce yarinya, ai yara. Dalin liman, wallahi zan sa a daki matan nan. Wallahi in ka fara cewa za ka kwaso min aya, sai na san yadda zan sa tare zan sa a lamke a lamke ku. Na kaji na gaya maka. Dilin ita shauɗa mata bulala sai ta kasa tashi, sai ta gaya mana ina kalla ya shiga a duniya. Liman, kaji na gaya maka, in aka fara dukan matan nan kace za ka kwaso aya sai na ci ma mutunci. Ba ruwanka, sha'anin mulki ake yi. A da ke duka sai.
Ranka ya daɗe, ka taimaka min ranka ya daɗe.
A ba ta kashi.
Wayo Allah.
A ba ta kashi.
Wayo Allah, ranka ya daɗe, Ranka ya daɗe, ka tausaya mana ranka ya daɗe.
A ba ta kashi. A zaunanta.
Ka tausaya mana ranka ya daɗe. Ka dube mu ranka ya daɗe, ka taimaka.
Madalla.
A'a. Asaba ne. Sannu zuwa.
Yawwa.
Barka da isowa.
Yawwa Fulani.
Eh, ashe ka shigo kuma yau da tsakiyar rana haka ka baro fada.
Ɗaki nake so shiga.
To, a bakin da aka yi na shehinan malaman can da suka zo fada gidan sarki. Ai ka san mun leƙa mun kai musu ziyara domin neman tabarraki. Shi ne ya kalle ni ya ce wa kin shafi mulki ne? Na ce ai mijina ne mai mulkin garin nan. Ya ce to in gaya maka, a wannan sa'a ta daidai ranar Laraba akwai matsala idan ka shiga ɗakin da iyalinka suke. Ka koma ɗakinka ka je kai ta ijtihadi.
To amma Fulani, ni abu da nake tunani, har akwai wani babban malami a garin nan wanda ya wuce nawa?
Akwai malamin da ya wuce naka.
To
Shehinan malaman nan baƙi wa'inda Allah ya yarda da su sun yarda da Allah. Ka je ka riƙe carbi kai tewa Annabi salati.
Amma abin maki yanzu dai na shiga ban ɗaki dai ko?
Eh, to a'a, har cikin ka ya juya ne a
Har ciki na ya juya.
Ga buta.
Ba komai.
Eh, ga buta.
Duniya gidan kashe ahu, kowa ya kashe ta ya yi ɓarna.